Maza sun faɗi Part 3. Abba na, wannan ko wacce irin dabara ce ta zo maka haka? Sarkin yaƙi ya numfasa ya ce, abin da za a yi yanzu shine za mu musanya kaya, wato ka bani kayan yaƙin da ke jikinka na sanya, kai ma ka sanya nawa. Kuma duk mu rufe fuskokinmu sannan mu ƙarasa fada. Muna zuwa ka wuce kusa da sarki ka zauna akan kujerar da aka tanadar mini, ka yi gaisuwa ga sarki, amma kada ka kuskura ka buɗi baki ka yi magana da shi ya ji muryarka. Ni kuma zan shiga tsakiyar fili na tara Hamsaru na yi wannan gasa da shi a madadinka, tunda kai yanzu baka da kuzarin da za ka iya yin wannan gumurzu. Wannan ce kaɗai hanyar da za mu iya bi mu tabbatar da cewa sarautar Sanyin Yaƙi ba ta bar gidanmu ba. Kuma wannan ne kaɗai abin da zan iya yi maka na ƙarshe a rayuwata domin gyara rayuwarka ta nan gaba. Lokacin da sarkin yaƙi ya zo nan a zancensa, sai hankalin Kalmari ya dugunzuma ainun ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ya kai abba na, ka tuna fa cewa kai yanzu ka tsufa. Hamsaru ko saurayi ne mai tashen ƙuruciya da ƙarfi. Ta yaya za ka ce za ka tunkare shi? Ina tsoron kada ya cutar da kai. Ko da jin haka sai sarkin yaƙi ya murmushi ya ce, ai faɗuwar mazan ƙwarai ba ƙaramin aiki ba ne. Ina mai tabbatar maka da cewa har yanzu jarumtakata tana nan tunda a cikin jinina take. Haƙiƙa zan baka mamaki kuma zan nuna maka cewa kafin maza su faɗi sai an yi baƙin artabu da ya fi tunanin mai tunani. Maza ka cire kayanka ka bani kamar yadda na umarce ka. Kafin ma Kalmari ya fara wani yunƙuri, tuni sarkin yaƙi ya fara cire nasa tufafin. Nan take suka yi musayar kaya, ya zamana cewa shi sarkin yaƙi ya sanya kayan yaƙin Kalmari, shi kuma ya sanya na sarkin yaƙi. Kowannensu ya rufe fuskarsa, ya zamana cewa idanunsa kaɗai ake gani, sannan suka hau dawakansu suka durfafi fada. Haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Kalmari da sarkin yaƙi suna matuƙar kama da juna tamkar an tsaga kara. Kuma tsawon jikinsu da kaurinsu duk ya zo ɗaya. Lokacin da sarkin yaƙi da Kalmari suka iso filin fada sai suka iske filin ya cika maƙil da jama'a. Babu masakar tsinke, kuma kowa ya hallara. Jarumi Hamsaru wanda za a yi gasa da shi yana tsaye a tsakiyar filin cikin gagarumar shigar yaƙi, riƙe da takobi da garkuwa. Jama'a suna ta yi masa jinjina, ana ta shewa. Makaɗa da maroƙa kuwa sun buɗe nasu shafin kasuwancin. Sarki ne kawai bai fito ba. Nan take su Kalmaru suka ratso cikin filin fadar. Ai kuwa ana hango su sai dakaru suka buɗe musu hanya da ƙarfin tsiya suka wuce zuwa tsakiyar filin. Sarkin yaƙi na isowa inda Hamsaru ke tsaye sai ya ja linzamin dokinsa ya tsaya, ya sauka aka janye dokin. Shi kuma Kalmaru sai ya wuce kai tsaye zuwa inda karagar mulki take, wacce fadawa suka kewaye ta. A wannan lokaci Yunuru ɗan uwan sarkin yaƙi Radwan na zaune a can gefe ɗaya cikin fadawa. Ko da ya hango ɗan uwansa sarkin yaƙi ya taho inda suke zaune fuskarsa a rufe, sai ya cika da mamaki domin bai ga dalilin da zai sa ya rufe fuskarsa ba. Wani abu da ya ƙara ɗaure masa kai shine a iya saninsa da sarkin yaƙi koyaushe yana tafiya ne cikin sauri da kuzari kamar zai tashi sama. Amma kuma yau sai ya gan shi yana tafiya a hankali har ma yana ɗan yin layi kamar wanda ya sha giya ya bugu. Nan take tunani ya faɗo Yanuru ya ce a cikin zuciyarsa, anya ko sarkin yaƙi da Kalmaru ba sauyin kaya suka yi ba yadda shi sarkin yaƙin zai yi wannan gasa maimakon Kalmaru? Ina ganin cewa saboda haka ne suka rufe fuskokinsu. Amma idan ma haka ne, ai zan gane da zarar an fara wannan gasa, domin sinadarin da na baiwa Zulaima ta zuba wa Kalmaru a cikin ruwan inabi da ya sha dole ne ya kasa yin wannan gumurzu tunda ba zai taɓa samun kuzari da ƙarfi ba. Ana fara yin wannan gasa da ɗana Hamsaru zai kai shi ƙasa. To idan har zargina ya zama na gaskiya, to ta yaya zan iya wannan gumurzun na tona musu asiri alhalin ni ba kowa ba ne daga cikin alƙalan gasa? Kuma in dai aka fara gasar babu damar a dakatar da ita har sai an ƙare. Ko da Yanuru ya zo nan a tunaninsa sai hankalinsa ya dugunzuma ainun. Cikin ruɗewa ya miƙe tsaye domin ya ƙarasa inda manyan fadawan sarki ke zaune gami da alƙalan gasa domin ya sanar da su abin da yake zargi. Amma sai wani badakare daga cikin dakarun da suke tabbatar da tsaro a wajen ya daka masa tsawa ya umarce shi da ya koma wajensa ya zauna. A daidai wannan lokaci ne aka ji an fara buga tambura ana busa algaita alamun cewa sarki ya fito. Nan fa kowa ya miƙe tsaye har sai da sarki ya shige cikin filin fadar tare da dakarun nasa da masu take masa baya.
Ya isa ya zauna a kan karagar mulki. A wannan lokaci ne wazirin sarki ya miƙe tsaye ya fuskanci al'umma ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Zamar, ku yi sani cewa yanzu ne za a fara wannan gagarumar gasa domin samar da sabon sarkin yaƙi. Tabbas wannan gasa za a yi ta yanzu tsakanin jarumi Hamsaru da jarumi Kalmaru, wanda aka tabbatar da cewa a halin yanzu duk faɗin garin nan babu waɗansu jarumai wanda suka fi su ƙarfin dantse da iya yaƙi. Don haka yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba za a fara wannan gasa." Ko da gama faɗin haka, sai waziri ya dubi mai buga tambari, take ya buga wani ƙaton tambari wanda ya cika filin fadar gaba ɗaya. Faruwar hakan ke da wuya sai sarkin yaƙi Hamsaru suka gyara tsayuwarsu suka kuma fara kewaye juna, kowannensu na tunanin yadda zai ɓullo wa ɗayan. Kawai sai suka rugo da gudu zuwa kan junansu suka kacame da azababben yaƙi. Ya zamana cewa suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama. Hatta sauran jama'ar gari da suke kallon wannan gumurzu sai da hankalinsu ya dugunzuma ainun, domin gani suke a koyaushe jaruman biyu za su iya hallaka junansu. Ko da aka sami tsawon kamar daƙiƙa 300 da fara wannan artabu, sai labari ya sha bamban, domin nan take sarkin yaƙi ya fara samun lagon Hamsaru, ya zamana cewa Hamsaru baya iya mai da martani sai dai kare kai. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin a saninsa duk sa'ad da suke yi wa kansu horon yaƙi shi da Kalmaru, suna shafe rabin sa'a amma suna gumurzu kafin ɗaya daga cikinsu ya fara samun lagon wani. Amma ga shi yanzu daga fara wannan gumurzu har Kalmaru ya fara jigata shi. Su kansu 'yan kallo sai suka cika da mamaki. Musamman Yunuru da hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da na kowa, ya ƙara tabbatar da abin da yake zargi, ya ji kamar ya fashe da kuka saboda baƙin ciki. Babban abin da ya fi ɗaurewa mutane kai shine kowa ya san irin tsananin ƙarfin damtsen Hamsaru da jarumtakarsa, amma yau ga cikin ƙanƙanin lokaci an nuna masa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Haka dai Hamsaru ya ci gaba da yin iya ƙoƙarinsa don ganin cewa bai je ƙasa ba, amma duk sa'ad da sarkin yaƙi ya kawo masa sara ya ƙare, sai ya ji kamar ƙaton dutse aka bugo masa, har layi yake yi kamar zai faɗi ƙasa, amma sai ya cije ya ƙi yarda ya je ƙasa. Ana cikin haka ne sarkin yaƙi ya shammaci Hamsaru ya gabza masa duka da ƙafa a ƙirji. Saboda ƙarfin dukan sai da Hamsaru ya bayar da gudu tamkar wanda aka janye, sannan ya yi wanwar a ƙasa. Ai kuwa filin fadar ya ruɗe da shewa, mutane suka rinƙa ihu suna cewa maza sun faɗi. Saboda tsananin baƙin ciki bisa abin da ya faru sai Yunuru ya kurma uban ihu kuma ya fashe da kuka, sannan ya yunƙura ya miƙe tsaye ya ruƙa inda jarumi Kalmaru yake ya kwaye fuskarsa don ya tona masa asiri. Kwatsam sai kawai aka ga garin ya yi dum, ko'ina ya dishashe da tsananin duhu yadda ko tafin hannu mutum ba zai iya gani ba. Al'amarin da ya razana mutane kenan aka fara guje-guje. Wannan ce damar da Kalmaru da sarkin yaƙi suka samu suka sauya kaya a cikin duhu. Kafin hasken gari ya dawo sarkin yaƙi ya koma can kusa da sarki, shi kuma Kalmaru ya dawo tsakiyar filin fadar. Da ƙyar ya tsaya. Faruwar hakan ke da wuya sai wannan duhu na bazata ya yaye, gari ya sake yin haske fayau tamkar wani abu bai taɓa faruwa ba. Ashe duk wannan abu da ya faru sarki da fadawansa ba su motsa daga inda suke zaune ba, haka ma dakaru masu tsaron mutanen gari ne kawai suka firgice. Ko da jama'a suka gari ya dawo yadda yake sai kuma aka rinƙa dawowa fada a guje ana ci gaba da yin shewa da jinjina ga Kalmaru bisa wannan nasara da ya samu. Shi kuwa Hamsaru sai ya kasa tashi tsaye tun sa'ad da ya je ƙasa ya ci gaba da zama dirshan yana zubar da hawayen takaici. A daidai wannan lokaci ne mahaifin Hamsaru wato Yanuru ya taso daga inda yake zaune ya taho wajen Hamsaru ya tashe shi, ya dube shi ya ce, "Daina kuka kai ɗana, ka yi sani cewa yanzu take zan sa a rushe wannan gasa domin kuwa an yi algus a cikinta." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Yanuru ya ja Hamsaru suka isa har gaban sarki, suka rusuna suka gashi gaisuwa. Sannan fadar ta yi tsit, kowa ya zuba mai su idanu yana sauraro don a ji abin da za su faɗa. Sarki ya dubi Nuru ya ce, "Ya kai Hamsaru, faɗa abin da ke bakinka mu ji." Yanuru ya gyaran murya ya ce, "Ya shugabana, ina da ƙorafi akan wannan gasa har guda biyu, wanda na tabbatar da cewa an shirya algus da manaƙisa kafin a sami nasarar kai ɗana ƙasa." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama gaba ɗaya jama'ar da ke fadar. Shi kuma Kalmaru sai hankalinsa ya dugunzuma ainun ya rasa abin da yake masa daɗi. Da ganin haka sai sarkin yaƙi ya dafa kafaɗar Kalmaru ya ce, "Kwantar da hankalinka. Babu abin da zai taɓa wannan nasarar da ka samu, domin na ga Kamar cewa Ubangijinmu yana goyon bayanmu a kan wannan gasa. Sarki Barham ya dubi Nuru cikin mamaki ya ce, "Muna sauraron ka. Ya kai Nuru, faɗi ƙorafinka mu ji." Nan take fadar ta sake yin tsit a karo na biyu, tamkar mutuwa ta gifta. Yunuru ya ɗago kai ya dubi sarki cikin natsuwa ya ce, "Ya shugabana, wannan gumurzu da aka yi ba da Kalmaru aka yi ba, da mahaifinsa aka yi. Kaga kenan an zalunci ɗana, ya yi faɗa da wanda dama ya fi shi jarumtaka." Ko da jin wannan batu sai kowa ya cika da tsananin mamaki. Filin fadar ya ruɗe da hayaniya, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Sai da sarki ya ɗaga hannu sannan aka yi shiru. Sarki Barham ya dubi Nuru ya ce, "Ya kai Yunuru, mun ji ƙorafinka, amma sai ka zo mana da cikakkiyar shaida wacce za ta tabbatar mana da zarginka." Nuru ya ce, "Ƙwarai kuwa ina da cikakkiyar hujja. Idan har Kalmaru ne ya sami nasarar kai ɗana ƙasa, dole ne ya zamana cewa har yanzu yana da ƙarfi da kuzari a jikinsa. Na yarda ni na tare shi a yanzu mu fafata. Idan ya kai ni ƙasa, ya tabbata cewa shi ne ya kai ɗana ƙasa. Tunda dai kowa a garin nan ya san cewa ni ban kasance jarumi ba, hasali ma ban taɓa fita yaƙi ba." Ko da jin wannan batu sai hankalin sarki ya dugunzuma, saboda ya san cewa ko kaɗan babu kuzari a jikin Kalmaru, ko da ƙaramin yaro suka fafata ba zai iya kai shi ƙasa ba. Ko da jin wannan batu sai hankalin sarkin yaƙi ya dugunzuma ainun, saboda ya san cewa ko kaɗan babu kuzari a jikin Kalmaru, ko da da ƙaramin yaro suka fafata ba zai iya kai shi ƙasa ba. Shi kuma Kalmaru sai ya dubi sarkin yaƙi ya masa murmushi yana mai yi masa inkiya da kada ya damu, zai iya. Nan take sarki Barham ya dubi Kalmaru wanda ke tsaye a filin fadar ya ce, "Ya kai magajin sarkin yaƙi, ka ji ƙorafin da wannan ɗan uwan mahaifinka ya zo da shi. Shin za ka iya kare kanka?" Kalmaru ya gyaɗa kai ya ce, "Zan iya, shugabana." Ko da jin haka sai Nuru ya karɓi takobi a wajen wani badakare ya ɗaga ta sama ya ruga da gudu zuwa kan Kalmaru cikin mugun nufi. Kai da gani ka san cewa so yake kawai ya kashe shi. Kalmaru ya tsaya cik a inda yake, ko motsi bai yi ba, kuma bai yi wani yunƙuri ba na nufin kare kansa. Da isowar Yunuru dab da Kalmaru sai ya kawo masa mugun sara a wuya da nufin ya cire masa kai. Cikin zafin nama Kalmaru ya sunkuya takobin ta sari iska. Kafin Yunuru ya juyo ya kawo masa wani harin, sai Kalmaru ya sa hannunsa ya doki bayansa. Nan take Nuru ya kife ƙasa da rubda ciki har bakinsa ya fashe yana zubar da jini. Ai kuwa sai fadar ta sake ruɗewa da shewa. Hamsaru da mahaifinsa Yunuru kuwa sai suka ƙara kamuwa da tsananin baƙin ciki. Nan take sarki ya kirawo Kalmaru ya je dab da shi ya tsaya. Sarki ya miƙe tsaye ya karɓi wata takobi ta zinare daga hannun wazirinsa, wacce duk wanda aka baiwa ita to ya zama sarkin yaƙi. Dama takobin a hannun sarkin yaƙi take, amma tun a jiya sarki ya tura aka karɓo ta. Ko da sarki ya karɓi takobin ya juya zai miƙa Kalmaru, sai kawai aka ji Nuru ya ce, "A dakata." Cikin mamaki kowa ya zuba masa idanu. Nuru ya miƙe tsaye yana mai goge jinin bakin, sannan ya tako ya taho wajen sarki. Ya sake risinawa a karo na biyu ya ce, "Ya shugabana, ina da ƙorafi na ƙarshe." Sarki ya gyaɗa kai cikin alamun damuwa ya ce, "Zan baka dama ka bayyana ƙorafinka, amma idan ya zama na cewa baka da cikakkiyar hujja, kawai hassada ce ta sa ka faɗe shi, zan sa a tsare ka a kurkuku tsawon wata 3." Yanuru ya gyaɗa kai ya ce, "Na yarda." Sarki ya ce, "Faɗi ƙorafinka, muna sauraron ka." Yanuru ya gyaran murya sannan ya ce, "Ya shugabana, ɗazu sa'ad da Kalmaru ya sami nasarar kai ɗana ƙasa a nan, nan take gari ya disashe da tsananin duhu ta yadda mutum ko tafin hannunsa baya gani. Ina mai tabbatar maka da cewa ba kusufin rana ba ne, tsafi ne sarkin yaƙi ya yi domin kawai su sauya tufafi shi da ɗansa yadda mutane ba za su gane ba. Amma tabbas ba da Kalmaru aka yi wannan gasa ba, da sarkin yaƙi aka yi ta." Ko da jin wannan batu sai jikin kowa ya yi sanyi a filin fadar. Sarkin yaƙi da Kalmaru kuwa sai hankalin sai dugunzuma ainun domin sun tabbatar da cewa asirinsu ya tonu. Sarki ya yi shiru yana tunani da nazari har tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya ɗago kai ya dubi Nuru. Ya ce, "Haƙiƙa wannan ƙorafi naka abin dubawa ne, kuma ta hanya ɗaya kaɗai za mu iya tabbatar da gaskiya." Nan take sarki ya ce, "Ina Boka Hizaini yake?" Waziri ya ce, "Ranka ya daɗe, ai Boka Hizaini bai zo ba. Dama ya aiko a gaya min cewa ba zai sami damar halartar wannan taro ba saboda ya shiga halwar wani aiki mai muhimmanci." Ko da jin haka sai hankalin sarki Barham ya tashi, ya sake yin shiru yana tunani a karo na biyu. Daga can sai ya dubi waziri ya ce, "Ba za mu tashi daga nan ba har sai mun tabbatar da gaskiyar abin da muke zargi. Ya kai waziri, na umarce ka da ka tafi zuwa gidan Boka Hizaini. Ka same shi ka ce da shi na ce ya duba mana ya gano mana gaskiyar al'amari." Ko da gama faɗin haka sai sarki ya dubi mutum uku daga cikin fadawansa wanda ya aminta da su.
Ya ce, "Na tabbatar da cewa kun kasance masu gaskiya, saboda haka ku bi Waziri a yi komai a gabanku domin ku zamo shaida. Sannan ina son dakaru 100 su yi muku rakiya zuwa gidan Boka Zaini domin tsaron lafiyarku, saboda wannan sarauta ta sarkin yaƙi sarauta ce mai muhimmancin gaske a cikin mulkin ƙasar nan. Idan har aka bayar da ita ga inda bai dace ba, za a sami babban matsala da za ta iya janyo rushewar mulkina." Nan take Waziri da fadawa uku suka miƙe tsaye, aka kawo musu dawakai uku suka hau, sannan dakaru 100 suka yi musu rakiya. Jama'a, a nan za mu dakata, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.